Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya. Kashi na 29. Ba wanda ya san da labarin yanzu za a yi auren Sadiq da Sultana, amma zuwan Innani Shinkafi labari ya bazu kunnen kowa. Har gidan su Baba Sammani da ta je duk haka ta riƙa ce musu bikin magajin gida da Sultana baɗi insha Allahu. Shitu ma ɗaki ta saka shi tana faɗa mai cewa gwara ya fara tanadi tun yanzu. Suleimanu da ya yi masa na Allah ya yi masa na Annabi. In kuma ba na sheɗan yake jira ba, ya nemi kuɗin da za a aurar da ‘yarsa. Tunda dai shi ne ubanta kuma yana raye. Da ma ya mutu ne sai su ɗauka su yi na musulunci. Shitu dai mamaki ya kama shi, ya san dai da maganar auren Abubakar da Sultana, amma bai san da maganar nan kusa ba. Suna yawan magana da Abubakar, yaro ne mai hankali, nutsuwa da sanin ya kamata, wanda ko Alhaji Suleiman ba su cika magana da shi kamar yadda suke yawan magana da Sadiq ba. Yana da tabbacin Innani ce ta zauna ta tsara maganar. Shi yasa a lokacin ya kalli Innani yana faɗin, amma Innani, Alhaji ya faɗa min sai Sultana ta gama makaranta za a yi bikin. Lokacin shi ma Abubakar ɗin ya gama karatunsa har ya kama aiki. Ai sai Innani ta zabga masa da kuwa kafin ta ce, Allah ya tsine ma karatun albarka. Ka ji mun ja'iranci da lalacewa irin ta Shitu. Ana magana sunnan ma'aiki kana magana karatun boko? Bokon tusa, bokon tsiya? Maza ka yi istighfar domin ka yi sabo wajen Allah. Shitu dai ya ga abin mamaki, ta wani ɓangaren kuma bai yi mamaki ba. Tun Kuluwa na raye sun sha zuwa Innani ta saka su a gaba, ta masa wankin babban bargo, ta kuma yi masa wankan tsarki. Wani lokacin tun safe take musu diran mikiya. Ka yi magana ta tattara tsinuwar bakinta a kanka. Shi yasa da ya san halinta sai ya ci maganin zama da ita. Haka sauran matan nasa, tunda ba yau suka san Innani ba. Haka suna mota da za su koma, Innani sai faman ciye-ciye take yi. Tana cewa sa'an su ba su da kirki. Sai gashi ita bata kai musu komai ba, amma duk abin da suka bata sai da ta amsa. Aya kuwa babu adadi wacce Innani ta zo da ita. Tsohuwar na ‘yar bala'i ce, ba ta da haƙora amma sai uban kwaɗayi da son abin duniya. Innani fa goruba da rake take sha. Wuƙa take samu ta kankarewa tana afawa a baki da haƙoran robarta tana taunawa. Yanzu ma aya take ci sai faman miyo-miyo take da baki. Direba ne ya fara gudu, Innani ta fara salati tana ihun ya rage gudu. Kuma fa ba gudu yake yi ba. Innani ta riƙa masifar har tana kukan sai ta gaya wa Suleimani zai kashe masa uwa. Sai direba ya juyo yana faɗin, Innani, ba fa gudu nake yi ba, a 80 fa nake tafiya. Innani ce ta dage da ƙarfi ta ce, Allah ya tsine maka kai da 80 ɗin. Ni za ka raina ma wayo? In ni ba tsohuwarka ba ce ka raina ni, ai ka ga darajar furfura ta tsohonka ko? Yana jin haka bai ƙara magana ba. Sultana da ke ta kuka tun tahowarta ta kalla cikin kukuluwa ta ce, wake kuma kukan uban me kike yi ne? Sultana ce ta kalli Innani cikin takaici kafin ta ce, sati 3 fa Umma ta ce zan yi, Innani. Ai sai Innani ta saki baki tana kallon ta cikin mamaki kafin ta dungure mata kai lokaci ɗaya tana faɗin, dalla tafi can mara wayo. Ni gata ne miki baki sani ba. Shitu da kike gani mugun bawa ne. Da matan nan nasa ina baƙin cikin su sai kuma abin da Allah ya yi. Sai ta fara kuka tana faɗin, ke kaɗai Kuluwa ta mutu ta bar min. Ta ina zan bari a nakasa min ke? Baƙin ciki ne ya hana Sultana magana. Ko da take da ƙananun shekaru ta san ubanta, ta kuma san ƴan uwanta, kuma tana son su da ƙaunar su. Ba tun yau ba ta san Innani ba ta ƙaunar abanta. Ta sha zagin sa a gabanta tun ba ta damuwa ta kai ga yanzu abin na mata ciwo. Har suka iso Gusau, Innani sai mugun magana take faɗi akan Shitu, har da tsohon labarin aure-auren da ya ƙara saboda Kuluwa ba ta haihuwa. Sultana kunnenta ta toshe domin ba ma ta son ji.
Saboda in dai hadda ce, ta riga ta gama haddace waɗannan labaran. Ko su kansu Umma sun sha mamakin ganin dawowarsu sati ɗaya kacal. Da Umma ta yi magana, Innani ta harzuƙo ta ce, "To uban me za mu tsaya yi? Ina laifi ma, ai an yi zumunci." Daga nan ta kama bakinta. Mama ko tak bata ce ba, tunda ta ga 'yar gaban goshi Umma ita ma ta samu rabonta. Ta tabbata in ta magana Innani ta so mata za ta yi. Da Abba ya dawo ko bai yi magana fa. Shi fa ra'ayin Innani ne nasa, ra'ayin magajin gida ne kawai. Cewarsa da ra'ayinsa ke kan na Innani. Innani ba ta yi maganar bikin magajin gida da Sultana da ta gama bazawa a Shinkafi ba. Ta bari ne sai ta samu zama da Suleimanin, sai ta gaya masa baɗi take son a yi auren. Ta matsu ta ga 'ya'yan magajin gida. Umma ce ta fara ji tunda matar Baba Sammani Madiya ta kira ta take tambayar ya su Innani suka koma gida. Daga nan kuma sai take tambayar Umma ashe biki kuma ya zo. Cikin mamaki Umma ta ce, "Bikin wa?" Madiya ta ce, "Na magajin gida da Sultana mana." Nan ta kwashe magana Innani ta faɗa mata. Umma ta ce to bata san da maganar ba, amma za ta yi ma Abba magana. In ma da bikin za su faɗa musu. To shi ma Abba Shitu ya kira shi ya masa zance, ya ce masa sai ya koma gida sun yi magana da Innani tukunna. Sai aka yi sa'a Umma ke da turaka ranar, sai ta samu lokacin tambayarsa ko sun yi magana da Innani. Abba ya ce a'a, me ya faru? Shi ne ta gaya mushi. Ya ce shi ma Shiti ya faɗa mushi. Umma ce ta shiru kafin ta ce, "Abban Siyama, kana ganin in muka ce auren nan ya taso ba mu yi gaggawa ba? Sannan fa ba mu ji ra'ayin auta ba akan maganar." Abba ya ce, "Kada ki damu, abin da Innani take so shi za a yi, Salamatu. Innani ta tsufa fa. Akwai rikicin tsufa tare da ita, gwara na samu mu rabu lafiya da ita." Umma ce ta jinjina kai kafin ta ce, "Duk da na san da wannan. Amma ta yaya za su yi aure? Sultana ƙaramar yarinya ce. Sannan auta bautar ƙasa yake yanzu. Bai ko kama aiki a hannunsa ba. Sannan ba mu san wani tsari yake da shi nan gaba ba. Ni na ɗauka sai ta gama makaranta, shi ma kafin lokacin ya san inda ya kama." Abba ne ya murmushi kafin ya ce, "Ni ma haka na so da farko. Amma ya zan yi da Innani, Salamatu?" Umma sai ta shiru, amma ta san in su ba su isa ba, wanda ya isan zai ji kuma zai yi magana. Shi ya sa ma ta bar maganar. Washe gari kuwa gabaki ɗayansu da safe a ɓangaren Innani suka karya. Dama haka suke yi. Ranar aikin Umma, Salima ce kaɗai ke zuwa makaranta. Ita direba ya ɗauka, Sultana kuma da Siyama suka tafi. Bayan sun gama, Sultana da Siyama kuma SS1 za su shiga tukunna suna gida. Sai da aka gama, Sultana da Siyama suka kwashe kayan suka bar iyayensu. Innani tun safiyar Allah ta ɓare naman kaza tana zara sala-sala tana ci. Gabaki ɗaya a gabanta suke durƙushe, Umma da Abba, sai mama a can gefe. Abba ne ya fara koro mata jawabin kiran Shitu. Innani ce ta saki naman kaza hannunta tana salati har da tafa hannu. Ga gilashinta da ya kusa cika mata fuska, tana faɗin, "Na shige su ni DJ. Ashe Shitu annamimi ne ban sani ba? Ni zai ma makirci da tuggu?" Umma ce ta ce, "Subhanallahi Innani, ba makirci ba ne fa. Kira fa yayi ya ji tabbacin zancen." Innani ta ce, "Tabbacin uban me? Zan masa ƙarya ne? Shi Suleimanin ina ce ba ni ce uwarsa ba." Umma ta ce, "Ke ce mana Innani, har ma da mu ke ce mahaifiyarmu." Sai Innani ta ji sanyi, ta sassauta murya tana faɗin, To shi ne shi yake tunanin na yi masa ƙarya ko? To ba ƙarya ba ne, da gaske ne, baɗi nake son a yi auren magajin gida da Sulsana." Falon na Innani ne ya ɗauki shiru. Umma ce ta kalla Abba tana masa inkiyar ya yi magana, sai ya muskuta yana faɗin, "Innani dama." Innani ce ta dakatar da shi da faɗin, "Suleimanu, na ce baɗi uwar haka na ga yarinyar nan Sulsana a ɗakin magajin gida. Ba na son wata magana." Da sauri ya ce, "Shikenan Innani, yanda kika ce haka za a yi." Umma ce ta kalle shi sai ya kasa kallon ta. Mama ce ta matso kusa da ita tana magana a hankali. "Umman su, ki yi magana mana." Karab ko Innani Ta gani ta ɓalla mata rara tana faɗin, wata gulma kuma kike gaya mata? Kin ga Suwaiba, ki fita daga idona kafin na ci miki mutunci. Da sauri mama ta ce, a'a Innani, ina ce mata ne ta tambaye ki wani wata ne za a saka bikin. Innani ce ta kura mata ido kafin ta taɓe baki ta ce, ke dai kika sani. Daga haka ta ci gaba da cin naman kazarta. Umma ce ta ga gwara ta yi magana kafin komai ya zo ya kwaɓe. Sai ta gyara zama tana faɗin, Innani. A fusata ta ce, me kuma kike ta kiran sunana? Dama na ga kin sayo ra'ayi ne. Ni dai na san a baya mun gama sai Sultana ta gama makaranta lokacin ta kai shekara 18. Shi ma Auta ya gama bautar ƙasarsa. Har ƙila ma ya fara aiki kafin magana auren nasu ta taso. Innani ce ta riƙa ɓalla Umma rara tana taɓe baki kafin ta ce, Suwaiba ce ta kitsa miki, ki ce haka ko Salamatu? Mama ce ta zaro ido tana kallon Umma, ita kuma da sauri ta ce, wallahi a'a Innani. Innani kamar ba za ta yi magana ba. Abba ta kalla kafin ta ce, baka gaya matanka umarni na na gaba da umarnin kowa ba ne? Da sauri ya ce, haba, sun sani mana Innani. Kai ta gida kafin ta ce, to ashe sun sani. Ke Salamatu, ban san me ya shiga kanki ba kike biye ma Suwaiba da munafuncinta. Ki yi ma murna magajin gida zai yi aure, ko ke ma za ki ga jikokinki ko? Umma ta ce, Innani, jikoki nawa gare mu a gidan nan? Kai tsaye Innani ta ce, ban gansu ba. Mama ce ta karab ta ce, Innani, baki gansu ba? Kaf ƴaƴanmu duk sun hayayyafa, su ma ai jikokinki ne. Innani ce ta daka mata tsawa tana faɗin, ke ni zaki wa wani gaya wa ƴaƴanku sun hayayyafa? Ce miki ne ban san sun haihu ba ne? Ba na son zurfafa da tsugudidi Suwaiba, ba na so, na gaya miki. Sai mama ta koma gefe tana faɗin, Allah ya baki haƙuri. A fusata ta ce, amin inda gaske kike yi. Sai falon ya ɗauki shiru. Umma na tsoron sake magana a taso mata da wata masifa. Abba kuma na zaune kanzil bai ƙara cewa ba. Ganin Umma ta yi shiru ya sa Innani ta kalle ta tana sassauta murya. Ta ce, kwantar da hankalinki Salamatu. Na san sauran 'ya'yanku sun haihu, amma su ɗin 'ya'yansu ba jikokin Sulaimanu ba ne, halas malak. Duk tsiya suna da wani gidan kakannin nasu. Magajin gida fa, har abada 'ya'yansu shi da Sulsana ba su da kamar gidan nan. Duk duniya mu ne su, kuma su ne mu. Kuma su jikokin 'ya'ya mata na gidan wasu ne. Jikan ɗa namiji shine jika Salamatu. Har ta gama magana ba wanda ya yi tari. Abba ne ya ce, gaskiya ne Innani. Innani ta rausayar da kai kafin ta ce, ku tashi ku je, na gama magana. Baɗi za a auren magajin gida da Sulsana. Abba ne ya miƙe yana faɗin, Allah ya ƙara girma Innani, zan fita. Kai tsaye ta ce, Allah ya tsare. Allah ya kiyaye mun kai, ya raba ka da sharrin makiya da mahassada. Abba na amsawa da amin. Fitewa yana ce masu Umma ya fita, suka raka shi da Allah ya tsare. Su dai suna nan gaban Innani sun kasa tashi. Innani ce ta gama cin namanta tana so ta tashi ta shiga ciki ta huta. Kallon su Umma ta yi tana faɗin, wai lafiya kuka saka ni a gaba? Ni ku tafi ku bani waje zan huta. Umma ce ta ce kafin ta ce, Innani, auta bai gama bautar ƙasa ba. Sultanan kuma ai sai ta katse ta da faɗin, Allah ya tsine ma karatu da bautar ƙasa. Na ce Allah ya tsine musu tunda su za su hana a cika sunnan ma'aiki Salamatu. Ai sai Umma ta yi shiru, mama ko dariya take ta dannewa. Sai da Innani ta ce, ba magajin gida ba, ta jikokin su Sulaimanu na da arzikin da zan yi musu komai a cikin gidan nan. Dariya da mama ke dannewa ce ta fito fili, Innani ta tsaya tana kallon ta cikin mamaki da takaici. Da sauri mama ta danne bakinta tana zare ido. Innani ce ta kwafa kafin ta ce, ki yi dariya mana tunda kin raina ni, baki san darajar furfura ba. In wannan gajeriyar matar ce bai ƙaton hanci, zaki mata dariya ne in tana magana? Na ce zaki mata dariya in tana magana Suwaiba? Mama sai ta dawo cikin nutsuwarta jin Innani ta yi kwatancen uwarta. Da sauri ta ce, ya haƙuri Innani, ba da gangan ba ne. Innani ta ce, da haƙuri ta mutu sadakar nawa kika bata? Na ce sadakar nawa kika ba da? Iskancin banza da wofi. Na san ai maganinki.
Allah ya sa na ga masu fuska-fuskan ƙafafuwan nan danginki sun ƙara zuwa gidan ɗana. Wato ana zuwa a ci arzikin gida. Domin ku ba ku da shi ko? To wallahi karnukan nan na Sulaimanu su zan sa su kama mun mutanen da suke zuwa gidan nan. Malam Taji zan gaya wa ya sakar musu duk su fatattaka 'yan banza. Innani ta faɗa tana kumfar baki. Ta san karanta da karnukan ranar da likita ya zo duba su aka fito da su. Innani ta gansu kamar wasu mutane saboda girma. Ai sai da ta kusan suma, ko ma a ce ta suma. Da ta farfaɗo ko har Sulaimanu sai da ya sha Allah ya isa. Malam Tajo da likita kuwa har da tsine musu. Su ma a ranar sun sha tasu tsinuwar. Jawo sandar ta tayi tana dogarawa ta tayi ta ce, sai ku tafi a bar mun falo tunda ba Suleiman ne ya gyara mun ba. Ni ma iyayena ne tunda da kuɗi na. Haka suka miƙe sumi sumi suka fice. Umma ce ta ce, a huta lafiya. Innani ta amsa a daƙile. Sai da ta fita ne ta taɓe baki kafin ta ce, Allah sarki Salamatu ba wayo, duk bata gane baƙin cikin Suwaiba ba. Ke kuma duk baƙin cikin ki sai magajin gida ya auri Sultana. Daga haka ta dogara sandarta ta shige ɗaki ta kwanta a kan gadonta. Ko gilas ɗin bata cire ba tsabar masifa. To masu sauraro, a nan.